Wani na tambayar ina hukuncin shan rubutu, shine a rubuta a cikin allo ko a cikin farin takarda, sai a jika cikin ruwa, sai a ba mutum ya sha. Malumma sun kari juna ilimi akan wannan matsala. Wasu malumma suka ce in dai abin da an ka rubuta akan allo ko kuwa abin da an ka rubuta akan takarda ya shafi ayoyi ne na Alkur'ani ko kuwa ya shafi addu'o'i ne na manzon Allah, su suna ganin cewa babu laifi. Mun gane, mafiya yawar malumma sun tafi akan cewa ko shi ɗin ma haramu ne. Dalili, saboda inda ce rubutu a rubuta a sha ya halatta, da wanda zai fara shine manzon sira annabinmu Annabi Muhammad, ko kuwa sahabban shi sun nakalto wannan matsala zuwa gare mu. Sa'annan kuma na biyu, da ce yin rubutu yana da kyau, shi kuma shine ya kamata a rubuta, da manzon Allah bai kawo mana addu'o'i mabambantan lokaci kuma a bigirori daban-daban ya nuna mana kuma yanayin da ya kamata mu yi ba. Shi yasa wannan abin sake shi ko wafintar da shi a riƙa rubutu a rubuta, wannan ya kawo barna cikin addini, musamman iyayenmu na da. In ka duba tsoron Allahnsu ya sa ba su tashi kan Kur'ani da hadisi, suna rubuta ayoyi ne iya iliminsu da tunaninsu da ijtihadinsu, she su rubuta su ba yaro wai ya sha. Wani lokacin suna kallon ma'anar aya ne, she su bayar a sha. Mun gane, in mace na neman aihuwa, she su rubuta "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina", she a rubuta adadi sai a bata wata dinga sha, ta samu aihuwa. Mun gane, ai kaga in an bata wannan, ai an wafintar da ita daga barin daga hannu tana rokan wa kenan? Allah. Shi yasa duk lokacin da an ka tura sunna, abin da zai tsaya matsayin sunna shine bid'a. Shi yasa ni a ra'ayina da kuma ra'ayin gaggan malumma, musamman malumman ahli sunna, sun tabbatar cewa yin rubutu koda na Alkur'ani ne bid'a ne. A rubuta ayan Kur'ani, in baka sani ba ne, duk matsalolinka zo ka tambayi malumman sunna, za a nuna maka abin da malamin sunna adilin malami ne, iya abin da mun ka sani gare su. Mafiya yawancinsu a ba su wuce Kur'ani da hadisi. Shi yasa za ka ga karantarwar malumman sunna shi ya farfado da matasa, shi ya ganar da matasa menene addini, saboda ana ƙoƙarin tabbatar da tsantsan musulunci wanda manzon Allah ya zo ya yaɗar Qur'anan wa sunnatan, kuma ana ƙoƙarin yakar dukkan maguzanci da bid'a da abin da yake bai tabbata ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Shi yasa bisa haka rubutu haramu ne, bai kamata mutum ya sha ba. Mun gane, amma saboda amana ilmiya, amana na ilimi, yasa ka ga na kawo muku wannan zattuttuka na malumma, saboda in baka ji shi a bakina ba, in ka je ka ji shi wani wuri, ka ce na ɓoye gaskiya, na zo ina faɗa maka wani abu daban. Amma zance mafi inganci, in baka sani ba ne, wani sai a rubuta mata Ayatul Kursi, a rubuta masa kul huwallahu da kul a'udhu birabbil falaq da kul a'udhu birabbin nas, wasu adadi, me shin na nan yana sha, yana nan yana sha, yana nan yana sha, yana nan yana sha, yana nan yana sha. Mun gane, alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karantawa yayi ko aka shafa. Tsakani da Allah, in ka je ka fake wa shan rubutu, ka bi bid'a ne, ka kaucar da sunnar Manzon Allah, ko dai dukkan su sunnar ka bi? Ka ajiye sunna ce, sunna ce ka bi me? Ka bi bid'a. In baka sani ba ne, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Malam mai adar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi, ya ce wa yas'alu ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad. Kaga malam ma ya ce ku kwaikwayi waɗanda ke bin sunnar Manzon Allah, saboda su ne ba sa yin son zuciya. Babu son zuciya cikin aikin 'yan sunna, sai dai wanda dama shi ya sa duniya ne gaba. To Allah muke roko ya shiryar da mu da su duka baki ɗaya. Na'am, 99.9% na waɗanda suke rubutu su bayar nan matsafa ne.
Matsafa ne, 'yan boka ne, ko ba ka ba? Only 0.1% su ne waɗanda yake ba matsafa ba ne. Su dai kawai in ka zo ne ya believe cewa a rubuta a baka. So da yawa ma waɗanda yake in ba matsafa ba ne suna rubuta maka ayoyin Kur'ani ne ko addu'a su baka, sai ka je ka sha. To wannan nasu da ɗan sauƙi, tunda akwai wata kauli, wani kauli waɗanda yake sun tafi akan cewa babu laifi inda ya kwashi ƙunshi ayan Kur'ani ne ko wani abu. Amma inda ya shafi sunar aljanu ne ko mala'iku, ya zaga-zaga ya ilu, ko kuwa a juyar da suratul Fatiha daga kasa zuwa sama ko sama zuwa kasa, ko a tarwatsar da ayoyin, na farko a kawo tsakiya, na ƙarshe a kawo shi farko a tarwatsa, ko kuwa a rubuta da wani ruwa najasa, kai hatta jinin al'ada akan iya 'yan matsafa suna rubuta Kur'ani da shi. To kaga wannan, dan Allah akwai shakka in an ɗaura masa kaulasan kafirci? Babu shakka a ciki. Allah ya sa mu dace.